نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 56 a karatunmu na sunna muka na fi tashri'il Islami, yau 1 ga watan 8, watan Sha'aban, shekarar hijira 1444, yau 21 ga watan 2, watan Fabrairu, shekara 2023. Yau za mu tashi a shafi na 184, ko wance 85 daga ɓangaren ƙasa, paragraph na ƙarshe, da dai 85 can ƙasa. Littafi irin nawa shafi na 299. Har yanzu muna magana game da da'awar wannan mustashriq Goldziher, wanda ya yi akan ya yi da'awar cewa ilimin hadisi da yaduwarsa da watsuwarsa cikin daular Umayya har ya yaɗu a duniya ya samu ne natija ce sakamako na tatawur siyasi aw al-ijtima'i, wato ci gaba ne na zamantakewa yau da gobe ya haifar da haka, wanda yana ganin sa tsarin siyasa yana tasiri a cikin kirkiro hadisai da dama don biyan buƙatar wasu 'yan mulki na daular Umayya. To malam, muna cikin inda malam yake bashi amsa a bisa wannan, inda yake cewa: amma masadalla ilaihi ba'da dhalika min adillatin ala wajhati nadrihi fasatara annaha kabina'in qama ala asasin min jurfin harin wa satanharu amama nadrik wahidatan ba'da ukhra bi fadlillah. Yace amma abin da wannan bawan Allah ya kafa hujja da shi na daga hujjoji wanda ya amfani da su a bisa wajhati nazarihi, a bisa tunaninsa, ya ce za ka ga cewa wannan hujjojin nasa ba kuma ba ne illa wani gini da yayi wanda ya gina shi a bisa wani ɓangare wanda yake guri mara kwari, a bisa rami wanda zai kife kuma ya kife. Malam ya ce za a ruguza hujjojin nan nasa ɗaya bayan ɗaya bi idnillahi bi fadli. Yace abu na farko ta hanyar da za mu ruguza wannan bawan Allah, alaihi min Allah ma yastahiq, ya ce mawqiful umayyina min ad-din, matsayin daular Umawiyya game da addini. Wato daular Umawiyya tun daga Muawiya bin Abi Sufyan zuwa ƙarshen ta, ya suka riƙe addini, wani irin kallo suka yi addini, wani gudunmawa suka ba addinin musulunci. To irin wannan duban yayi ya bakanta su, ya ɓata su. To a bisa wannan ra'ayin nasa malam zai kalle shi ya ba shi amsa insha Allah. Malam ya ce yuqimul mustashriqu Goldziher asas nadhariyatihi ala mada al-khilaf alladhi za'ama annahu kana qa'iman bayna al-umawiyyin wal ulama al-atqiya. Yace wannan mustashriq Goldziher ya kafa wato tushen tunaninsa, nazariyarsa, theory ɗinsa akan sabanin da yayi iddi'a'in sa, ya kirkiro shi, ya ce akwai saɓani tsakanin wato daular Umawiyya da kuma malamai al-atqiya, wai al-ulama'u atqiya, wato malamai ne masu tsoron Allah suke rikici da saɓani da daular Umawiyya. وقد حرص على أن يصور لنا الأمويين جماعة دنيويين. Yayi ƙoƙari sosai wannan mustashriq orientalist ya nuna mana cewa lallai wato su daular Umawiyya ba kowa ba ne illa al'umma ce, jama'a ce masu son duniya. Laysa lahum hammun illa al-fath wal istimar, ba su da wani buri illa su dinga buɗe garuruwa na Turawa ko garuruwan da yake na Kirista ne kamar da yake gani, wal istimar da kuma mulkin mallaka. Wa annahum kanu fi hayatihim al'adiyya jahilina. Kagansa in ka kalle su a cikin rayuwarsu ta ɗaya ku ba komai ba ne su illa jahilai. Nan jahilci mun yi bayani ba jahilci ba ne rashin ilimi, jahilci ne na wato rayuwa ta wato mara tsari, mara daraja, sannan ga zafin rai, abu kaɗan sai ya haɗa yaƙi, wato ya ɗauko rayuwa ta jahiliya ya ɗora musu, duk da cewa bacin musulunci ya canza musu. La yamuttuna ila ta'lim al-islami wa adabi bisila, kamar da gaske cewa wannan rayuwar ta jahiliya ba ta da alaka da musulunci kwata-kwata.
Malam ce wa hadha iftira'un ala alwaqi' wat tarikh. Haka daman suke, sai su sa maka wani abu kamar na gaskiya dan hankalinka ya kwanta, ba zagi zai ba, amma kuma zagi zai. Yace malam ya ce wa hadha iftira'un, wace wannan kage ne, ala alwaqi' wat tarikh, ƙarya yayi game da waƙi na reality na rayuwar daular Umawiyya da kuma tarihi yadda ya bayyana game da su. Wa min al-musallami bih, daga cikin abin da za mu miƙa wuya mai darashi, annama baina aidina min nusus at-tarikh, cewa abin da yake hannunmu na daga nassi na tarihi, allati tumathil lana al-asr al-umawi, wanda ke suranta mana, yake ba mu labari game da al-asr al-amawi, wato zamani na daular Amawiyya, innama wudi'at fil asr al-abbasi. Wannan tarihin gabaki ɗaya kacokam na daular Amawiyya an rubuta shi ne, ya fito ne a daular ina? Abbasiya. Kuma an san rikicin da yake tsakanin Umawiyya da Abbasiya. Malam ce wa qad kana asran mushabba'an bil adawa li Bani Umayya. Yace daular Abbasiya zamani ne wanda ya koshi da nuna adawa da gaba ga daular Bani Umayya. Sau daman daular Bani Umayya su suka fara, sannan daular Abbasiya ta shigo ta yi musu ku ko ta ƙwace mulki daga hannunsu. To duk abin da za a yi wanda zai muzanta daular Bani Umayya ana yi, amma su waye suke yi? Ga mutanen da ba su da tsoron Allah, ba sa tunanin akwai hisabi, su suke irin wannan. Amma malaman hadisi da malaman da suke da fiqihu, malaman addini, ba sa shuka ƙarya su tabbatar da abin da yake ba tabbas ba ne, tarihi bai tabbatar shi gaba da Bani Umayya. Malam ya ce fatuzidu fihi ruwatu wal akhbariyuna ma sha'u, sai ya kasance masu rawaito ruwaya wanda ba sa tsoron Allah, wal akhbariyun da masu ba da kissoshi da labarai, sai su karo abin da ma sha'u, abin da suka dama. Wala'ibatu sha'i'atu allati atharaha sana'i'u al-abbasiyyin an umayyin, sai sha'i'at, jita-jita, sun ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Jita-jita babu tabbas, ai na ji wani ya ce kaza, ai na ji wani ya kaza, sun ba da gurin dama, sun ba da gudunmawa mai ƙarfi, allati atharaha sana'i'u al-abbasin, wanda masu kirkiro irin wannan labarai da wannan tsari daga cikin daular Abbasiyya suka kafa akan cizgunawa al-umawiyyin wa khulafa'ihim, da kuma khalifofinsu, dauran khatiran fi tarikh. Wannan ya ba da gudunmawa, irin gudunmawa mai hadari a tarihi wajen shawwaha, bata irin wannan daula ta Bani Umayya. Idh ihtallat makanatuha fil kutub, saboda wannan sha'i'at, jita-jita, sai suka samu bagire a cikin littattafai na tarihi. Wa gadat haqa'iqu fi nadri kathirin minan nas, sai kasance kuma wannan jita-jita zama haƙiƙa. Abin da yake ƙarya, fake ne, forgery ne, sai zama shine reality a wajen duba mutane masu yawa. Wa hiya la ta'du an takuna akhbaran tanaqalatha al-alsinatu duna tahqiq. Yace wannan kuma ba wasu labarai ba ne face wanda harasan mutane, ordinary laymen, mutanen gama gari suka ɗauki labaran suka mai da su hakika, suna ɗaukar su suna yaɗawa. Wa hiya min wad'i sana'i al-abbasiyyin wa gulati shi'ati wa rawafid. Ko irin wannan kisoshi da aka yi da labarai da aka kirkiro su da jita-jita, wanda suka kirkiro su, su wane ne su? Masu wanda suka kware wajen kirkiro labarai daga cikin Abbasiyina da gulati shi'a, wanda suka isa matuƙa a shi'anci, da kuma rawafid. Malam ce fala yasihu al-i'timadu biduni tamhis, bai halatta ba mutum ya dogara da wani labari har sai ya samu labarin ya tsatsefe shi, ya fito da hakika. Ala kutubil akhbari, a cikin littattafai na labarai, wa tarikh, da tarihi, fi ma ta'allaqu bil umawiyyin, da abin da yake da alaka da umawi. Kuma wannan ka'idar da malam ya faɗa kamata ya zama a bisa kowace matsala, a kowane abu na addini. Abubuwa da dama waqa'i sun tabbatu a cikin tarihin musulunci, to amma in ka bi su ɗaya bayan ɗaya suka ga wani labarin ma ba shi da isnadi kwata-kwata, ba shi da isnadi, ko kuma da isnadinsa amma akwai inqita'i a ciki, akwai disconnectivity a ciki, akwai daga malamin zuwa ɗalibin akwai wani ba a san waye ba, ba a san shi ba, ya kasance mu'dal daga tsakiyar, ka ganin matsalar take. Ko ya kasance kuma akwai wanda ake tuhumar su da ƙarya, maƙaryata ne, malaman hadisin ce musu maƙaryata ne, su ne suka ɗauki ci gaba wajen yaɗa wannan labarai kuma suka rubuta a littafin tarihi. To yasa ba kuma ka karanta a tarihi zaka ce wannan alal ra's wal ain, na ji na gani ba. Lallai ka samu malaman hadisi su tsatsefe maka wani hadisi ne ya inganta, wani ne bai inganta ba. To wannan shine za a zauna lafiya, baka ɗauki laifin kowa, baka ɗauki hakkin kowa ba.
Ko muka zalunce su. Amma muddin mutum ya ɗauki labaran da yake so a cikin tarihi, kullum man habba wa dabba ya takallam, duk wanda ya ga dama ya magana, sannan ya zama shine tarihi, da hakika wannan an ci zarafin su, ba a ba su haƙƙin su ba. Malam ya ce hadha shay, ya ce wannan wani abu ne mai muhimmanci za mu duba. Yace wa shay'un akhar, sannan wani abu kuma da ya kamata mu sake duba, annahu hatta fi hadhihi hala, cewa har zuwa wannan yanayi, fa inna najidu nususan kathiratan takdhibu ma rama bihi hadha al-mustashriq. Da mu taradda, muna taradda nassoshi masu ɗimbin yawa wanda suke ƙaryata abin da shi wannan mustashriqi ya jefi khulafa Bani Umayya, khalifofin Bani Umayya da shi, minan inhiraf an ad-din, ya daga cewa lallai sun kaucewa addini, ba sa kula da addini. Sannan wa tahaddin li ahkami, sannan kuma suna tahaddi, wato ya sa matuƙa wajen kaiwa karo da karo game da hukuncen hukuncen musulunci. Wato ga nassin shari'a ya zo, sai daulolin Banu Umayya su ce su ba su yadda ba, su kauce wa Qur'ani, su kauce hukunce hukuncensa. Malam ya ce amma akwai nasoshi da dama da za mu karanta, za mu ga ba haka ba ne. To shine malam zai babu bayani a nan mu gane yadda al'amari yake. Yace fa Ibn Sa'ad, kaga Ibn Sa'ad yarwi lana fi tabaqati, yana ba mu labari a cikin tabaqat ɗinsa. Tabaqat na Ibn Sa'ad daga cikin littattafai al-mu'tamad alaiha fi tarikh, littattafan da ake dogara su a cikin tarihi, saboda min awail ma katab, a cikin farkon wanda suka fara rubutu a cikin tarihin musulunci. To hujja ce babba, duk da cewa akwai isnadai wanda ba su inganta ba, akwai isnadai wanda suke kiso ba su da isnadi ma a ciki. To amma dai wato min arjahi al-kutub allati yanbaghi an yu'tamada alaiha, shi ma ba da tamhisi, shi ma bacin an yi bincike an tabbatar da hakikaninsa. Imam bin Sa'ad a cikin littafinsa Tabaqat ya kawo magana an nusuki Abdul Malik ibn Marwan game da ibada, wato hali na ibada na Abdul Malik ibn Marwan, wanda bawan Allah nan ya zama khalifa. To sai mana bayani ya yake ibada. Tabbas wata ibadar ba abar dogara ba ce, amma wata ibadar abar dogara ce. Za mu ga malaman hadisi in sun tashi hukunci ga rawi suna kula da ibadarsa da addininsa. Wanda ba shi da addini ba a kallon sa wajen rawaito hadisi. Za a duba addininka a cewa ne kai. To idan mutum ya kasance yana da addini, ga azumi, ga kiyamul laili, ga tilawa alqur'ani, ba ruwansa da alfasha, baya hulɗa da mutanen da suke azzalumai, baya cin haram, bakinsa yana kame shi. Akwai waɗanda suke daga cikin salaf magabata na ƙwarai a cikin malamin hadisi, aka ce musu da a ce za ka ƙirga maganar su a sati sai ka ƙirga, ba sa magana haka. Sai me? Sai zikiri, karatun alqur'ani, tilawa hadisi, karantawa mutane ilimi, abin da suka iya kenan. Amma hira mara amfani ba sa yi. To sai kasance irin waɗannan mutane an same su. To Abdul Malik, mana ya ce kamar da maganarsa da aka yi a cikin Tabaqat da Ibn Sa'ad, wa taqwahu, da tsoron Allahnsa. To dan malaman hadisi ke magana abtin za su ce masa saduq. Saduqun bi ma'ana saduqun fi dini, an yadda da addininsa. Matsala ta biyu a ina? Afwan. Matsala ta biyu sai a ce a duba haddasa, ya haddasa ki. Akwai wanda haddasa tana girgidi, tana wasa. To amma kuma idan an zo addini, masha Allah, bajau. To da ya ka samu malamin hadisi thiqa, thabt, hujja, bai da addini, bai da taqwa, ni ban taba gani, ban taba ji ba. To saboda haka malam zai ba misali game da wannan bawan Allah. Malam ce magana ga wanda Abdul Malik da ibadarsa da taqwa ninsa, tsoron Allah, qabla al-khilafa, tun kan zama khalifa. Ma ja'ala an-nasa yulaqibunahu bi hamamat al-masjid. Afwan. Saboda ibadarsa mutane suke masa laƙabi da hamamatul masjid, wato tattabaran masallaci. Masallatanmu na ƙasar Laraba akwai tattabaru kala-kala, amma za ka yi tambaya me yasa babu tattabara a masallatan Hausawa? Tintini za a sa musu abin nan aka kame su. In ka je Azhar, masallacin Azhar akwai tattabaru. Uwa uba Makka da Madina, daman ba a farauta a garin Makka, za ga su burjik iyakacin ganinka. To ya halatta in suka fita daga cikin boundary na harami a farauce su, ya halatta, amma a cikin harami bai halatta ba. Sai ta haihuwa malam, sai ta haihuwa, mutane suna rarraba, suna ba su gero da wasu abubuwa.
To irin wannan tattabara ta masallaci, me ake nufi? Mai yawan zama a masallaci. Wane ne wannan bawan Allah? Abdul Malik bin Marwan. Malam ya ce hatta naqala hatta laqad su'ila Ibn Umar, har sai da aka tambayi Abdullahi dan Umar, ara'aita idza tafana ashabu sallam man nas'al? Suka tambaye shi, idan sabon ma'aikatan sallam suka ƙare, wa za mu tambaya? Fa ajabahum, sai ba su amsa, ya ce salu hadal fata, ku tambaye wannan dan saurayi. Wa ashara ila Abdul Malik, ya nuni zuwa ga Abdul Malik dan Marwan. Wasatara fi bahth az-Zuhri, ya ce zaka gani idan muka zo bincike game da Zuhri, malam ya ware guri pages akan magana Imam Zuhri, wane ne shi? So da wannan dan tahaliki mujrimi daga cikin waɗanda wato ya tsokane su ya bata musu daraja shine Imam Zuhri, yadda muka karanta ko. To malam zai man tarihi akan Zuhri, wane ne shi? Yace dan muka zo bayani game da Imam Zuhri, za ga cewa anna Abdul Malik kana harisan ala irshadil ulama, ya kasance mai ƙoƙari wajen yi wa malamai, wato nura malamai akan shari'a, wa tullabil ilm, da kuma ɗaliban ilimi, ila tatabbu'i as-sunan wal athar, yake kwadaitar da su lallai ya shirya da su ku dinga bin sunnoni na hadisan sallam da kuma athar da kuma fatawoyi da maganganu na tabi'in da tabi'i tabi'in. Hatta laqad qala lizuhri, har sai da ya gama Imam Zuhri, wa yawma idhin hadathun shab. Shi wannan bawan Allah ya gaya wa Imam Zuhri lokacin shi Abdul Malik yana ɗan yaro, wato yana ɗan saurayi, i'til ansara fa innaka tajidu indahum ilman kathiran, ka tafi wajen lansarawa zaka tadda ilimi mai ɗimbin yawa a wajen su. Walamma ja'a an-nasu lin bay'ati, a inda mutane suka zo masa bai'a bil khilafati, da khilafa, kana yatlu kitab Allah, a inda aka zo a masa bai'a ya zama khalifa, alqur'ani yake karantawa, ala misbahin da'il, ta hanyar amfani da wata ƴar fitila ƴar ƙarama, hasken bashi da yawa, alama cewa bai damu da kuɗi ba, bai damu da dukiya ba, bai damu da samun fitila mai tsada ba, sai samun fitila daidai kuɗinsa, daidai bukatarsa. Mana ce qul mithla zalika fil Walid ibn al Malik, ya ce idan kana so kai magana akan khulafa a Bani Umayya, to faɗi irin wannan magana kyakkyawa game da Walid dan Abdul Malik, ɗansa kenan. Falaqad unshi'at fi asrihi akthar al masajid al ma'rufah al-yawm, ya ce a zamanin Walid ibn al-Malik aka girgina masallatan da aka san su a yanzu, mafi yawan masallatan da aka san su a yanzu tarihi a zamanin sa ake, musamman ka je ƙasar Dimashq, musamman ka je ƙasar Dimashq zaka tada yawan masallatai da aka gina su a zamanin daular Umawiyya. Hatta kana asrul muslimina asran imraniyan, har sai da ya kasance zamanin wannan bawan Allah Walid ibn al-Malik zamani na gine-gine na musulunci. Wa qalla mithlu dhalika fi baqiyati al-khulafa, kuma irin wannan daraja ta kula da addini, kula da malamai, da a tafi a bisa tsarin na addini, ba ka sami ƙasa da wannan bayani ba a shauran khulafa na Bani Umayya, ma ada Yazid bin Muawiya, banda Yazid dan Muawiya. Shi Yazid dan Muawiya dama ya sha bulala wajen Shi'a, ya sha bulala da wajen mutane. To malai yake cewa game da shi, walaqad kana ala ma yadhhar munharifan ba'd al-inhiraf, cewa wannan bawan Allah wato Yazid bin Muawiya ya ɗan kauce wata irin kaucewa ba ta irin khulafa na zamaninsa ba, an khuluqi shari'ati, wato ya kauce game da halayya ta shari'a, halayya kyawawa na shari'a, fi maslakihi ash-shakhsi, a bisa shi yadda ya dora kansa, yana da inhiraf. Gama suna tuhumarsa da jin kiɗa, suna tuhumarsa da shan giya, suna tuhumarsa da rairayi. Duk da cewa wannan shi ma ya wajaba mutum ya bincika ya ga isnadinsa ya inganta, wa ya faɗi wannan abu ne mutum yake a gidansa, kuma gidan sarki ko ya san da fadawa da masu gadi, akwai ƙofa manya-manya, akwai katanga mai tsawo, in ka ɗauko tsani ba za ka iya hayewa ba. To shi ka leƙa ka gani, to sai a tabbatar da wanda ya ba da labarin ya leƙa ya gani, ya hau gidan ya gani. To haka wannan abu ne wanda ya kamata a tabbatar. Amma mutum bai ga labarin gida, bai taɓa shiga ba, sannan ya ba da labarin abin da ke gida, hakika wannan bai dace ba. Ma cewa ma'a zalika, duk da haka, faqad nahalahu sana'iul abbasiyin, ya ce lallai wato daga cikin ma'aikata wanda sun kirkiro labaran nan daga cikin daular Abbasiyya sun nassaba masa mai labari mara kyau, da su tare da ruwatu Shi'a masu rawaito hadisai daga wajen masu shi'anci, ya ce sun rawaito masa labarai mai hawadith allati lam tathbut lada naqd, ya ce sun hada masa, sun rataya masa, sun nasaba masa kissoshi marasa daɗi wanda in ka Ɗauke su a bisa naƙadi ba su inganta ba. Wato in ka ɗora su a bisa naƙadi na ilimin hadith, ba inda za su je. Mithlu zalika yuqalu fil Walid, haka ma zaka ya faɗa game da Walid alladhi iftaru alaihi annahu rama kitab Allah wa mazzaqa. Wani suka ce wannan Walid din ya jefa da Alqur'ani, ya kekketa shi. Kaga wannan babban al'amari ne. In ya tabbata a gare shi, me ya kamata a masa? A kashe shi. To amma shine kuma mai mulki, wa zai kashe shi? Sannan lokacin da yi wa ya gani. Fa inna mithla hadhihi al-akhbar, kaga irin labarai, la yashukku min butla min man yutali'uha wa bi ruhi al-insaf annaha madsusatun makdhuba. Kake tabbas mutumin da zai duba wannan labarai, yutali'uha, ya karanta ta ya gani, bi ruhi al-insaf, da rai da nufi kyakkyawa na yin adalci, cewa lalle wannan madsusa ce, an cuccusa ne a ciki, makdhuba ce ta ƙarya. Wat tarihu, kaga ilimin tarihi, la yadhkuru bi kathirin min al-i'jab, tabbas suna ba da labarai masu yawa na ban mamaki game da me? Futuhatul umawiyyin. Daular Umawiyya ta ba da futuhat, ta kai musulunci kala kala, ta kai musulunci ina garuruwa kala kala. Shi yasa wannan bawan Allah yake cewa ba abin da yake zuciyar daular Umawiyya illa me yake cewa? Al-fath wal istimar, buɗe gari da kuma mulkin mallaka. To abin da ya bashi haushi kenan. To daular Umawiyya abin da ta yi, yadda malam zai gaya mana, ya mamaye, ba a samu daular ta yi abin da ta yi ba. Ko daular Abbasiya ɗan kaɗan suka ɗan ƙarasa, amma duk an riga an musu, duk an riga musu. Shine malam yake cewa hatta inna ruqatul Islami fil asr al Abbasi lam tazid kathiran. Yace har sai da boundaries na musulunci a zaman daular Abbasiya ba su ƙara wani abubuwa da yawa ba, kaɗan suka ƙara. Amma kanat alaihi fil asr al umawi, na daga abin da yake a zaman daular Umawiyya. Daular Umawiyya sun kai musulunci gurare duk, futuhat bilad al maghrib, al maghrib al aqsa, wato North Africa, duk a zaman daular Umawiyya ake. Da shigar da Babas shiga cikin musulunci, musulunci har ya fara tsallakawa ƙasar Andalus, duk a zamanin sa akai, duk a zamanin sa akai. Sannan musulunci ya kutsa cikin bilad mawara an-nahar, ya tsallake ya je ƙasashen Rasha wanda suka fitar da cikin Rasha yanzu, har Ukraine da ake surutun ta yanzu, duk daula ce ta musulunci. Bilad al-Khawarizm nan ne Ukraine. To amma yau da gobe musulmai suka yi wato nukusani, suka manta da Allah. Allah ya ko musu da jababira, mugayen mutane masu tsaurin kai, suka kakkashe su, suka juya musu addini ƙarfi da yaji. Wasu musulman suka hijira suka ba wajen, wasu kuma suka zauna suka canza addini, wal iyaz billah. Irin yadda aka yi a Turkiya, shi ma Kamal Ataturk abin da ya musu kenan. Ana kiran sallah da Larabci ya ce a daina, Qur'ani a dinga yi a ƙasa ƙasa. Duk Larabci aka juya Larabci kuma yaren Turkiya. Ko da ya tsani musulunci, so ke bata musulunci, aka canza rayuwar ta kuma secularism kawai, babu addini, babu addini, sai duniyanci da tsarin Turawa. Gurare da dama na daular musulunci an musu irin wannan al'amari. Malam ya ɗaura da cewa wal fadlu fi zalika, kaga falalar mafi yawa ko falalar da za a iya bayarwa game da yada musulunci da baza shi da kai shi gurare da dama a zamanin suwaye? Zaman daular Amawiyya. Yace wannan falalar tana kuma ga lil Umawiyina, haythu kana abna'u khulafa'ihim ala ra's al jush. Yace tunda sai ka tarar da ƴaƴan khulafa, ƴaƴan khalifa, su ne akan dawakai, su ne komandoji na yaƙi. Kasan wannan ba yaƙi ba tafiya bace mai kyau. Khalifa shi da 'ya'yansa suna gida suna huta, sun tura 'ya'yan jama'a jihadi. Kamar da za ga wasu ana siyasa, in banga sun zo an ba su wiwi, an ba su shaye-shaye, an ba su makamai, su kuma 'ya'yan manyan suna ina? Ba sun ma mai ake ba, suna Turai, suna Turai man, sun tafi can suna shaƙatawa su, ko kuma suna hoteloli suna harkar su, kuma 'ya'yan talaka su suke shan wahala. Idan an zo saboda Allah, wane ne zai mutu saboda mutuwa ta hakika saboda ɗan siyasar nan? ‘Ya'yan mutum su kuma su mutu saboda mutuwa ta hakika, amma sai kasance ɗan wanne zai mutu saboda wani mai mulki ya ce bacin alherin mafi yawa ba nasu ba. To haka wannan alama ce lallai irin wannan mulki ba zai adalci ba. Ko mulkin da ya ba da dama ake wannan demokuraɗiyya ce. Yasa demokuraɗiyya lallai in ma a ɗora ta akan wato mudubi na musulunci, a kwalmaɗa ta, a gyara ta, ta koma tsari na musulunci, ko kuma ba taɓa amfanar musulmi da musulunci ba. Kuma abin da muke fama da shi kenan, duk inda ake demokuraɗiyya za ka ga baya amfanin musulmi da musulunci.
Sai dai mai da musulunci baya. Kuma dama an ba mu ita ne, abin aro ne, arowa muka yi. Su kansu wanda suka kirkiro ta suna fama da ita, suna fama da ita. Lokacin Trump da aka shiga, ina ne aka shiga ne? White House ne ko ina ne aka shiga? Kaga dimokuraɗiyya ce ta ba su dama. Kafin nan aka yi zanga-zanga, aka dan kona gidaje na kamfaninnika na Turawa farare da wasu abubuwa, baƙaƙe suka ringa riot a zamanin Trump. Me wannan shi ma dimokuraɗiyya ne. Kaga duk banna da tada hankali da hautsini, mai ce ta kawo? Dimokuraɗiyya. Yadda za ka expressing ɗin mind ɗinka ta hanyar me, in ba a je ka ba ka yi hargitsi, ka yi hargitsi. Ya ka ce a ɗauki mutum a kulle shi shekara 1, wata 2, wata an sako shi, shi kenan. Amma wannan mulkin na demokuraɗiyya bai ba da damar da za a yi maganin irin wannan zaluncin ba. A ci hakkin ka ya kamata a yi maka. A zaman Trump ne aka samu wani baki, 'yan sanda farare suka kama shi, yana nan suka danne shi da gwiwa har suka kashe shi a wajen. Me aka yi? Irin wannan abubuwa dimokuraɗiyya ce ta ba dama mutum ya nuna adawarsa ga bakin mutum, bakin fata. To amma musulunci ya nuna ya daidaita tsakanin fari da fari, ba bambanci tsakanin baki da fari, Allah bi taqwa. To zo samu wannan tsari na musulunci sun ki, saboda suna ganin idan suka ɗauke shi sun wato sun girma musulunci kenan, an ba musulunci power. To Allah ya fi su. Malam ya ɗora a cikin wannan bayani, ya ce zaka tadda 'ya'yan khulafa su ne ala ra'sil jaysh ko ala ra'sil juyush, su ne wato jagaba, komandoji na wannan sojoji na yaƙi, alfatiha masu buɗe garuruwa, alghaziya mai kai hari fi sabili i'la'i kalimatillah, wajen ɗaukar karma Allah, wa nashri shari'ati, wajen ku yaɗa shari'a Ubangiji. Yace falimadha yu'adihim ulama? Yace taqaqa za a ce malamai suna gaba da su? Walimadha yattahimuna haula bi annahum lam yakunu yafhamuna al-islam? Taqaqa za a ce su daular Umayya sun kasance ba sa fahimtar musulunci kuma suna gaba da malamai? Yace walam yakunu ala shay'in min hubbihi wat tafani fihi. Yace kuma sannan suna ganin cewa su mutanen daular Amawiyyan nan ba su da komai, ba sa nuna wata soyayya ta san wannan addini ko kuma ƙoƙari wajen nuna ikhlasi game da shi. Bacin su ne suka yada musulunci ya je garuwa da dama, kuma a ce ba sa kula da addini, ba sa kula da addini. Su suka ba da dama a zamanin su aka fara rubuta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu zo mu bayani akai. Musulunci sai da je masharif as-Sin, ya je boda ta China a zamanin daular Umayya. Sai da musulunci ya yaƙi mafi yawan ƙasar India a zamaninsu. Amma duk a ce wannan bayan Allah ba sa kula da addini, 'yan jahiliya ne, ne san duniya. Sannan suna faɗa da malamai masu tsoron Allah. Malam ya ce fama aqamahu al-mustashriq min nadhriyat al-wad'i fi al-hadith. Yace kaga kuma abin da wannan mustashriqi Gwarzaya ya kirkiro na game da theory ɗinsa akan cewa an kirkiro, musulmi su suka sanya hadisai na ƙarya, bina'an ala ishtidad al-ada'i bain al-umawiyyin wal ulama. Shi a ganin sa cewa ya gina magana ne saboda an samu tsanantar gaba tsakanin malamai masu tsoron Allah da kuma daular Bani Umayya. Malam ce la asasa lahum nasiha. Mace wannan a ce an kirkiro hadisai, fabricated hadis, an kirkiro su, mutane suka kirkiro suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗe shi. A daular Umayya sun yi wannan ne dan adawa take tsakanin daular Umayya da kuma malamai masu tsoron Allah. Malam ce la asasa lahu min as-siha, wannan ba shi da tushe wanda yake mai hakika. Malam ce na'am, wannan haka yake. Qad kana al-ida'u bainahum wa bain zu'ama'i al-khawarij wal alawiyyin qawiyan mustahkaman. Yace tabbas akwai gaba tsakanin daular Umayya, tsakanin su da malamai zu'ama, shugabannai wanda suke da ra'ayin khawarij da kuma alawiyina. Su alawiyina wanda suke da nasaba daga zuwa Sayyidina Ali, suna so su ƙwace mulkin ya koma wajen su. Kuma wannan gabar da aka yi ta alawiyina ita ce ta ci gaba har suka ƙarfi, har Abbasiyun suka shigo cikin su, suka hada Abbasiyuna da alawiyuna, suka haɗu suka ci dungumin Umawiyya, suka ƙwace mulki. Suna shirin ƙwace mulkin, Abbasiyuna suka danne alawiyuna, suka zama daular Bani al-Abbas. So duk wannan al'amari da mallam ya faɗa, ya ce haka yake. Yace wannan gabar kayan qawiyyan mustahkaman, ya ce tabbas akwai adawa mai ƙarfi a wani lokaci tabbatacciya. Walakin haula hum ghayr al-ulama alladhina nahadu li jam'i al-hadith. Sai da wayannan malaman da ake magana akai na khawarij da kuma alawiyin ba su nufin malaman da suka tashi wajen tattara hadisai ba, wa tadwin da rubuta shi, wa ruwayatihi wa naqdihi, da kuma rubuta ruwayoyinsa, Da kuma yin naƙadi game da shi. Me naƙadi game da hadisi? Fayyace da bambance hadisin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Wannan aiki ne ja malamai tun lokacin suka fara. A tun yaushe? Tun zamanin sahabbai, sannan aka zo daular Umayya suka ce da wannan al'amari. Wani malamai ne? Mana ya ce ka Sa'id ibn Musayyib wa Abi Bakar ibn Abdurrahman ibn Harith ibn Hisham al-Makhzumi wa Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba wa Salim maula Abdullah Ibn Umar wa Nafi' maula Ibn Umar wa Sulaiman ibn Yasar wal Qasim. Duk wannan daga cikin fuqaha sab'a, da Sulaiman da Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr wal Imam az-Zuhri, wannan muke magana akan sa, wa Ata wa Sha'bi wa Alqama wal Hasan al-Basri, manyan manyan malamai. Duk wa'annan su ne suka ba da gudunmawa wajen kare sunan wa sallam, wajen tattara ta da haddace ta da ba da iliminta da rubuta ta da fayyace abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Yace ba san lokacin da ma za su suna faɗa da Bani Umayya, babu lokaci. Man zai ba misali insha Allah. Yace wa adrabuhum, da makamantansu, min a'immatul hadith, na cikin malaman hadisi. Fa haula'i lam yastatimu ma al-umayyina fil ma'arif. Yace haka wannan ba sai karo da Bani Umayya ba a wajen filin yaki, san ba su haɗu ba. Wala athara anhum annahum tasaddaw li khusumati al-umawiyyin. Sannan babu wani athar, ba wani tarihi, wani rubuce, wata kissa da aka ce lallai gashin ta inganta kissan nan, an samu rikici da aka yi tsakanin wa'annan malamai da malam ya ambata su da kuma daular Bani Umayya. Babu inda suka taba karo da su. Allahumma illa ma kana min Sa'id ibn Musayyib, sai dai kawai abin da ya afku tsakanin Sa'id ibn Musayyib wa jafa'ihi li Abdul Malik, da kuma gabar da take tsakaninsa da Abdul Malik. Me ya faru tsakaninsu? Wani ce faqad kana sababu zalika, ya ce dalilin wannan shine ma'luman, an san shi, wa huwa ma aradahu Abdul Malik min akhdh al-bai'ati li ibnihi al-Walid. Shi Abdul Malik sai yake so tun kan ya mutu ya sanya magajinsa shine ɗansa, shine Walid. Bai tsaya nan ba, thumma li Sulaiman min ba'di, sannan idan ɗansa ya mutu Sulaiman ya gaji shi. To wannan al'amari fa aba Sa'id, shi Sa'id Musayyib sai ce a wannan ba daidai ba ne. Wa qala, sai ce ina sallallahu naha an bai'atayn fi waqtin wahid, sallam ya hana ay bai'a guda biyu a lokacin da. Hadisi ya tabbata, Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, Imam Albani ya inganta shi cewa sallam naha an bai'atayn an al bai'atayn fi bai'a, sallam ya hana bai'a guda biyu a bai'a ɗaya, wato an maka bai'a sannan kuma wani ma a sake masa bai'a, to wannan ba daidai ba ne. Malam ya ɗora a nan ya ce fa hadha huwa sababul jafa, wannan shine dalilin da ya jawo ake samun gaba tsakaninsu. Wala na'lamu qabla hadhihi alhadithati jafa'an bayna Sa'id wa khulafa'i Bani Umayya. Yace kuma kafin wannan al'amari ya kasance ba mu taba jin wani labari game da gaba ba ko adawa tsakanin Sa'id bin Musayyib da wayannan masu shugabanci a cikin daular Bani Umayya. Yace waqa shay'un min al-jafa'i bayna al-Hajjaj wa ba'd ulama'i asri. Yace tabbas shi ma Hajjaj bin Yusuf an same shi da rikici tsakaninsa da wasu malamai na zamaninsa. Sababuhu, dalilinsa, ishtidadul Hajjaj fi muqawamati khusumi ad-dawlati al-umawiyya. Shi Hajjaj bin Yusuf gwamna ne, sannan yana kusa da khalifa, sai kasance duk mutumin da yake so ya ruguza daular su zai gama da shi, duk wanda ke zagin khalifa zai masa lalas. To wannan shine ya jawo rikici tsakaninsa da malaman zamaninsa. La im'anuhu fil fisqi wad dalal. Yace ba wai rikicinsa ba dan ya fada cikin fasikanci ba ne, a ce mashayin giya ne, a ce mata suna masa rawa a lokacin, ko suna masa waƙa a lokacin. Saboda tsananin kula da Allah, idan mutum ya so bai wasa baiwa, rawa haramun ce, jin kiɗa haramun ne, yin waƙa wacce take in ba mai fasikanci, mai taɓa abin da ke da fahush, bai halatta ba. To amma mutum ya so bai wasa ta yi masa rangwada, ta yi masa baita na waƙa, wannan ba wani abu. Na gani ya kalle ni cewa in ka so baiwa ka yanzu ba bayi. In mutum ya so bai wasa ta ja hankalin mai gidanta, wannan haramun ne? A bai wasa ce, ya halatta ya mata abin da zai matarsa, bai wasa ce. To amma ya kasance an sa kiɗa, an yi waƙe-waƙe na sha'awa, to wannan bai halatta, wannan haramun ne. To sai kasance tabbas an samu a wasu kisoshi wanda sun inganta, wasu ba su inganta ba, khulafa suna yi. To amma Hajjaj bin su an same shi da wannan? Malaci ba a same shi da wannan ba, ba a same shi fil fisqi, a fasikanci ba, wadda da bata.
Hatta ya thura alaihi ulama al-atqiya, hadda ma za a ce malamai masu tsoron Allah za su yi ca akan Hajjaj bin Yusuf. Shi kawai akan tsananin da yi idan ga malamai uquba, yana daddore su, yana zazzane su, sai kashe su akan cewa sun kiyarda da mubaya ga daular khalifansa. Da abin da take magana ce akan shugabanci kawai. Amma an samu saɓani tsakaninsa da Abdullahi dan Umar akan masail na addini. Idan din masu huduwa mai tsawo malam ta Arafa. To shine gwamna shi zai musu huduwa ta Arafa. To ana samun saɓani irin wannan, ya ce malam tashi kai mana sallah, annabi sallallahu ba haka yake ba. Za ga malami tashi gaban shugaba ya daka matsawa, wa zai wani zai samu maki sallah. To amma ai banna irin wannan, to yadda malam yake faɗa ya ce ba ai ba. Yace kaifa lil Hajjaj, ya ce ta kaka za a yi haka bacin wal Hajjaj fadlun fi ijami huruf al Qur'ani wa shakl kalimati. Bacin Hajjaj bin Yusuf yana da falala akan cewa shine yayi wasali akan harafan Alqur'ani, yayi musu nuqta. Da harafin Alqur'ani babu nuqta, kawai babu dugo, bait kitab babu dugo, babu ta dugo guda biyu, babu ba mai dugo ɗaya, babu. Kawai zane za a yi haka da kai da kai. To kana buƙatar kai hadda biyu, kai haddace da aka rubuta, ka haddace yadda aka faɗe su. Kaga irin kalmar Zubair za ta ba da ma'ana da yawa, za ta ba da kalmomi da yawa in ka cire musu nukta. Zubair da Nazir za ta ba da kalmomi da yawa ka cire musu nukta, sannan musu haraka da fataha da damma da sukuni da fito da wannan ha gudunmawa ce. Malam ya ce wa hadha yadullu ala mablaghi inayatihi bi kitabillah. Wannan ya nuna mana isa matuƙa da yi wajen kulawa da Alqur'ani. Ya haddace Qur'ani Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, tuntuni haddace Qur'ani, hadda mai ƙarfi gare shi wajen Alqur'ani. Yace wa hadha yadullu ala mablaghi inayatihi bi kitabillah wa dhalika la yakunu illa fi nafsin amiqatin at-tadayyun. Yace tabbas ba a samu wani sai zuciya wacce take ta nutsu, ta kutsa cikin bautawa Allah da addini. In ba haka ba za ta samu mutum da kula da Alqur'ani ba da irin wannan. Yace wa qusar alqawl, idan muka takaita magana, inna hadha almustashriq, kaga wannan mustashriqi, in aniya bil ulama'i alladhina waqa'at al khusumatu bainahum wa bain al umawiyyin annahum hum zu'ama al khawarij wal alawiyyin. Idan ya kasance na magana akan ulama'ul atqiya, al ulama'ul atqiya su ake nufi? Wannan ce dan yana nufin cewa wa'annan malamai da yake magana akai wanda suke husuma da Bani Umayya su ne zu'ama, shugabanni na khawarij da alawiyin. Yace fa na'am, wannan haka ne. Walakin hadha la alaqata lahu bil ulama'i alladhina da'abu ala nashr as-sunnati wa hifdhiha wa tanqiyatiha. Yace haka wa'annan zu'ama, shugabanni na khawarij da shugabanni na alawiyin, ba su da alaka da malaman da suka tashi wajen kulawa da me yaɗa sunan maki sallam da kuma haddace sunan maki sallam da kuma tanqiyatiha, da tsabtace ta, da ware mai kyau da wacce bata inganta ba. Wa in arada bihim amsal Ata, kaga idan wannan musashi na nufin irin misalin Ata bin Abi Rabah wa Nafi' wa Sa'id wal Hasan al-Basri wa Zuhri wa Makhul wa Qatada ibn Da'ama, ya ce fa kadhibun, ya ce ƙarya yake, wa iftira'un, ƙage musu. Yace rudduhu tarikh, tarihi idan muka duba zai bashi amsa, mun san ƙarya yake. Wa ya abahu alaihi kullal iba, ya ce tarihi bai taba yadda da abin da ya faɗa ba. Yace tarihi ya kiya a bisa da'awar wannan mustashriqi wanda yake shine Gurzaya. Sai abu na biyu da lokaci ko masha Allah. Malaci hal kana ulama'ul Madina wadda'in, shin malaman Madina sun kasance masu kirkiro hadisi? Saboda khalifa yana so ko gwamna yana so kirkiro hadisi sallam su ce sallam shi faɗe shi bacin ba shi faɗa ba, dan biyan buƙatar su ta duniya. A ce wal aghrabu min hadha, ya ce abin ban mamaki game da wannan, annahu yusawwi lana hadha al-ida fi kitabaihi Dirasatun Islamiyya wal Aqida wal Shari'a fi al-Islam. Yace wannan mustashriqi yana sawwara mana, yana ba mu labarin, yana ba mu hoton irin wannan gaba a cikin littafinsa guda biyu, Dirasatun Islamiyya. Kaji ma littafinsa Dirasatun Islamiyya, bature ne ya koyi larabci, ya kware, ya ga karanta, ya rubutu. Mu muna nan ko layi ɗaya ba mu ba. Mutum daga an taɓa shi sai littafin Hausa, sai littafin Hausa, littafin soyayya. To yanzu da abin ma ya lalace, littattafan novels ɗin Turawa ake fassarawa da Indian film ake mai da shi littafin Hausa. Haka ma ina tarihin namu wanda suka mana surun Bagaja, su magana jari, Allah ji kansu, Bayan Allah wanda suke ruwan bagaja da rauninsu sun karanta musulunci, wani ya sauke Qur'ani, wani akan tafi malikiya a gidan wajen babansa, suna rubuta maka ajami. Wayannan bayan Allah. To amma yanzu an zo kawai mutum ya ga fim ɗin bature ko na India ya rubuta maka da Hausa, a je a buga a sayar a yada. Amma mutum ya rubutu a tarihi a musulunci, ya ba da gudunmawa irin abin da Allah ba shi na addini, duk jikin ya mutu. Mu ne sai chat, ba ma son karatu. Wane ne kullum zai karanta feji ɗaya na ilimi kawai? Wallahi muna sakaci da karatun addini. Kamata kullum ka farlanta wa kanka za ka karanta feji 2 minimum ko feji 1 minimum, ba na rage feji 1 kullum na ilimi. Ka je kasuwar Kurmi ya gani littattafai, in kana kwaɗayin littattafai kamar ka haukace, ina son wannan ba kuɗi, so littafi ɗaya ka gani kullum ka karance feji 1, amma karantawa da idan aka rufe littafin za a tambaye ka za ka ba da amsa. To wannan ilimi kake so. Amma duk karatun za ka karanta shi ka rufe a tambaye ka kai gum ka ce dan mu gani, ba labari, ba ka ilimi ba. To lallai mu dage mu karanta, ka ba kanka shekara 5 zuwa shekara 10 sannan ka ce za ka rubuta ko da Hausa za ka amfanar. To kada mu zauna masu ɓata al'umma wanda ake amfani da su su ɓata mu'amalanmu, su ɓata tarbiyyarmu, su ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu da sanin addininmu, a gurgunta shi mu ba su dama. Kai ka sani Allah baka baiwa ba kai ba, ni Allah ban dama na sani ban yi ba. To wallahi sai Allah tambaye mu. Kuma samarin nan, samarin da muke da su, su ne za su da samari ake cin nasara. Yadda ake farauto samarinmu ake ba su kuɗaɗe suke ɓata tarbiyyar Hausawanmu. To haka mu ma kamata ya wajaba mu yi fiye da saboda yi mai kishin addini. Duk mai zuwa masallaci ɗaukan karatu malami ne. Wallahi duk mai zuwa karatu ɗaukan masallaci ɗaukan karatu malami ne. To lallai akwai nauyi a kansa, ƙalubale. Kada ya tsaya a wannan limit ɗin ya ƙara. Bai san inda Allah zai kai shi, amma lallai ya ba da gudunmawa wajen yada addinin musulunci da wajen wanke gurɓataccen ra'ayi wanda ke cikin zukatan samarin. Tara minti 2. Sannan littafi na biyu shine al-aqidatu wa shari'atu fil Islam. Kaji bayani akan aqida. Yanzu da za a mana jarabawa a ce yi bayani akan aqida, kai feji 1, wani layi 5, wani layi 3, wani layi 1 zai akan aqida. Shi wannan baturen ya rubuta wa shari'atu fil Islam. Yace annahu kana bainal umayyina wal ulama Madina, ya ce ya kasance tsakanin wato Bani Umayya da kuma malaman Madina. Wa anna ulama al Madina hum alladhina bada'u bi harakati al wad'. Haji tuhuma da sharri cewa malaman Madina suna farko ne suka fara wato rubuta wada'i, wato kirkiro hadisi na ƙarya, li yuqawimu al umayyina, suka kirkiro hadisai don su yaƙi daular Bani Umayya. Walakin al kadhuba yajibu an yakuna dhakuran. Mana ya ce lallai makaraci mai yawan kada shine kadhub, lallai ya wajaba ya kasance yana da haddar hadisi da kuma hadda mai ƙarfi wanda zai kare kansa. Tayyib, za mu tsaya nan insha Allah saboda akwai bayani mai tsawo akai. Sati mai zuwa sai mu ɗora akan wannan na biyu, inda akwai tambaya ko ɗaya ko biyu sai insha. Wa alaikum salam. Na'am. Riƙe hannu. Na'am. Shi yana sallah ko a masallaci? To, ɗan uwa ya tambaya game da an sallam ya hana mutum na masallaci ya haka. Wasu ana yi ran Juma'a, mutum yana jiran huɗuba ko liman yana huɗuba sai ga mutum ya haka. Mafiya uslubi ne na damuwa. Mutum suka ce sharar zihni, hankalinsa baya nan. To shine malam ya kawo mana dake yana da ilimi akan nau'in riƙe hannaye, ya ce to haka fa shi ma dukkaninsa gidansa ɗaya. Gidansa ɗaya. Amma bambanci shi wannan adatan akan tunani, shi kuma wannan akan wato al'amura kaman sun tabbatu ko da ƙarfi aka yi, daga wani ya haka.
Akwai wanda ke gaisuwa haka. Wannan mu'amalar ba addini ba ne, ba addini ba ce. Idan wani ɗaga maka hannu, kai masa haka. Za ga manyan mutane suna yi ko sarakai suna yi, wato tunda ban gaisa ba to na riƙe bibiyu. To wannan fassara ba laifi. To amma kai ka ga mutum a masallaci ya haka, to sai ka dan zauna gefe kamar sallama, kai masa murmushi, ka ce wani lafiya? Sai ka tambaye shi. To shi annabi sallam ya hana abubuwa da yawa wanda suka da alaka da jahiliya da kuma irin wato dalilin da annabi sallam ya hana. To za mu iya kiyasi akan irin wannan da suke afkuwa. To amma ni fahimta ta, wannan in ya shiga ciki, ya shiga ta ɓangaren tunani. Me kuma mutum ya zikiri, ya salatin annabi, ya istighfari a masallaci, ya abin da zai amfana shi duniya da lahira, sai kuma ya haka, hankalinsa bayan nake. To wannan kamar ya ba mu dama, shin mutum in zo na a masallaci mai kamata yi? Akwai malaman da suka littafi akan wato adab aljulus fil masajid, da daban zama a masallatai. Sai nuna cewa mutum ya zauna a masallaci ma baya komai lada ne. To amma bi qaid, ai masa qaidi cewa kada mutum ya zauna baya komai, sannan kuma ya irin wannan zama wanda yake ya riƙe hannunsa, wannan sallam ya hana, ko ya dafe da dama ko da hagu. To irin wannan bai kamata mutum ya fada ciki ba. To ni ya danganta ga abin da na sani, wannan irin wannan ya danganta ga manufar mutum. Tana tabbas an sallam haka yi, bai mana haka ba. To ne ya kasance mutumin da yake haka, tunda mutumin da ya haka ba zai maka haka a wajen haka ba, kamar inda ake buƙata haka ba zai maka shi a haka ba. To haka akwai bambanci. Eh, akwai bambanci. To ina gani bai kamata mu haɗa hukuncin wannan da wannan ba har sai ya kasance sababin ɗaya ne. Idan kan sababin da aka hana a nan shi sa ake yin wannan, to a nan ya zama shi ma bai halatta ba, ya zama makaruhi, kuma illarsa tafi tsanani a cikin sallah. Allah ya shi aka wannan.
Karatunmu na ranar Asabar.
Na.
Shi hukuncin yin tofar da majina. Yawu shi ma ya hau wannan matakin?
Na, malam ya ce mun karanta cewa bai halatta mutum ya tofar da majina a masallaci ba. Yawo ya hau wannan hukunci? Na'am, yawo shi ma haka. Duk da ce da yawo da majina ɗaya fi ɗaya. Wanda ke digininsu ɗaya, daga baki suke mutuwa. Mutum a tofa masa yawo da a tofa masa majina, wanne fi zafi? Majina ta fi zafi. Tofa yawo wulaƙanci ne. To lalle bai kamata ka tofa yawo a masallaci ba. An sallam ya ga an tofa yawo a garu jikin alƙibla, ya samu ƙasa, wata ruwaya da hannunsa ya goge ya kankare, sallallahu alaihi wasallam. Za ka gidajen mutanenmu tsofaffi, kaki ka top jikin bango duk sun masa fenti da kaki. To haka wannan ba abu ne mai kyau. To ɗakin Allah lallai khudhu zinatakum inda kulli masjid, a samu kawa a cikin masallaci, a samu ado. To dan mutum yana buƙatar ya tofar da yawo, me ya kamata yi? Tufafinsa. Ya ji majina majina, ya haɗo ta, ya haɗo ta, sai buɗe, sai ya ajiye, ba wanda ya sani, ya rarrafe kayansa. Wanda ce babu tsafta, babu tsafta zamanin can ne, a lokacin ba hankaci, yadi ma bai isa ba. To yanzu ko an zo akwai hankaci ana sayarwa. Mutum na da matsalar kaki, ya so da hankaci ɗinsa, ya so tishu, toilet paper, daga yaji ya kako ya ɓoye. Zai sa aljihun dama, kada ya sa aljihun dama, ya sa aljihun hagu. Na sallam da hagu yake tofarwa. To wannan ladabi na girmama ɗakin Allah. Idan ya kasance za mu ƙawata gidanmu, za mu gyara shi, to ɗakin Allah aula shi ba dacewa mu gyara shi. Mutum ya zo ɗakin Allah yana shi'uri, yana kusanci da Ubangiji, yana ƙara kusanci da Allah, yana ƙara imani. To lalle duk abin da za mu yi a samu wannan a masallaci, a samu conducive wato environment mai daɗi, mai nutsuwa. To irin wannan aka samu, to insha Allah an samu lada a ciki. Idan kuwa ya kasance masallacin duk wanda ya ga dama zai shigo ne, mai kaya, mai karas, mai rake, mai dabino, ko ya shigo, mai shushana shi ma ya shigo, ko ya ajiye kayansa, sannan su fita su bar ragowa a ciki. Irin wannan ba a yi daidai ba, ba daidai ba. Duk da cewa akwai necessity, mai necessity in ya bari a waje mai za a yi masa? Ganima za a ɗauka. To sai lalura ta sa ya shigo. To irin wannan ya kamata a ce mutanen masallaci masu gadi, wani ya tashi sai zai kare irin wannan, ya gadi, abu ne mai kyau. Wallahu a'lam. Barakallahu.
Akwai wata guda ɗaya.
Na.
Ita ma ta karatun ranar Al-Aqidatul Hamawiyya.
Na.
Wannan hadisin yake magana wanda suke cewa maganar Allah. Wani hadisi da aka kawo na Sahih Bukhari, daga ciki suke Ai sallan ma da ake, mutum in yayi karatu kamar yayi da maganar Ubangiji ne. To su wannan irin maganar da suke nufi, in mutum ya karanta wani abu daga cikin Alƙur'ani, su suna kamar zata maganar Allah ce.
Ban gane ba.
A cikin akwai hadisin da ya ce inna salatat da suke magana a kai, su zanadiƙa ɗin da Shi'a wanda suke inkari a kai, suka ce maganar Allah ce.
Na. Na.
To akwai hadisin da ya magana a ciki ɗin, sai ya suke
Da ka kawo hadisin, kada a yi da ka. Amma dai a taƙaice, abin da makaranta a cikin aqidar at-tahawiyya sharhuha, magana akan mece ce magana Allah. Asali Qur'ani magana Allah ce. To sai suka ce idan ya kasance mutum ni na karanta Qur'ani, shin magana ta ce ko magana Allah? Sai suka ce ai magana ta ce. Haka suka ce magana ta ce, ba magana Allah ba ce. Suka ce abin da ke cikin Alqur'ani, kaga an rubuta shi da harafai, an sanya shi a cikin takardu, sannan akwai bango na farko da na ƙarshe, sannan mala'ika Jibril ne ya kawo shi. Wannan yana ba da tabiri ne da labari game da maganar Ubangiji, amma ba ita ce hakikanin magana Allah. Mu kuma muka ce a magana Allah ce, wanda Allah ya ba mala'ika Jibril zo ba ma ake sallallahu alaihi wasallam. Sannan karantawa ta da rubuta shi a cikin Alkur'ani da harafai baya canza shi daga magana Allah kuma wani abu. To wannan shine abin da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a a bisa magana Alqur'ani. Qur'ani daga Allah yake kuma gare shi zai koma, kuma ba halittarsa akai ba. Sai sa Qur'ani yake da falala, in mutum ya karanta shi harafi ɗaya da lada 10, saboda magana Allah ce. Sannan na ta'abbadu Allah bihi, muna bautawa Allah da shi, wanda an riga an yi wannan. Ka samu hadisin ko sai nan gaba? Sai gobe insha Allah sai ka samu. Barakallahu fi. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.